Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu matasa da ake zargin sun sha harbi a lokacin waƙiyar Alhassan Ado Doguwa sun sake bayyana a filin Inda Ranka a wani lamari mai kama da in ba tiya akwai wata caca. Hukumar lura da makarantun sakandire ta bayyana matsayinta game da batun nan na ƙaƙaba wa ɗaliban sakandire jingar 3,000 ga masu shirin zana jarabawar kammala sakandire. Wata kotu a nan Kano ta aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da gwada kwanji a kan kishiyar mahaifiyarsa. Duka waɗannan har ma da wasu na nan tafiya cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, ku dai kawai ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau ma dai shirin zai sake duba akan abin da ya faru a garuruwan Tudun Wada da Doguwa, inda ake zargin ɗan majalisar yankin Honorable Alhassan Ado Doguwa da kisan kai da jikkata matasa, har ma da zargin babbake wasu matasa, ko da yake gwamnatin da ta gabata ta wanke shi da soso da sabulu. Ka yaumu waladatu ummuhu, wato dai kamar yadda mahaifiyarsa ta haife sa. Sai dai da alama baya ta haihu, domin kuwa sabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a ranar da aka rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan Kano, ya sha alwashin dawo da shi Honorable Barabana ta hanyar cewar zai dawo da wancan kes ɗin gaban kotun shari'a. Kuma daga jin wannan batu ya sanya ɗan majalisar mai wakiltar Doguwa a zauren majalisar ƙasa ya yi wani faifan bidiyo inda ya tattaki sabon gwamnan kan wancan batu, har ma a shirinmu da ya gabata muka sanya muku waccan magana. To yanzu ‘yan uwan waɗanda ake zargin shi Alhassan da jikkatawa da ma waɗanda ake zargin sun mutu kan wancan waƙiyar sun sake dawowa filin Inda Ranka, inda suka ce a shirye suke su baiwa sabon gwamnan Kanan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, haɗin kai wajen fito da gaskiyar abin da ya faru.
Abin da ya shigo da mu game da rayukan da aka kashe mana a karamar hukumar Tudun Wada Local Government, wannan Alhassan Ado Doguwa ya sanadiyar mutuwarsu. Muna fata Abba Kabiru Yusuf idan Allah ya nan gaba ba da ƙarfi akan wani abu, domin shine muhimmanci. Wannan abu shine ginshiƙin rayuwar mu a karamar hukumar Tudun Wada, shi ke damun dan karamar hukumar Tudun Wada.
Ni abin da ya faru da ni, na shiga masallaci ne ina sallah, tana Alhassan da suka ƙarfe ni duka. Sun sa na baya karya na ana. Muna roƙon sabuwar gwamnati taimaka ya mana adalci.
To kan wannan batu filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin Honorable Alhassan Ado Doguwa, amma hakan mu bai cimma ruwa ba, da yake har yanzu ba kai ga karkare wannan batun ba. A don haka mai sauraro sai ka tara a cikin shirye-shiryenmu na gaba domin dai jin yadda za ta kaya. Har yanzu dai iyayen yara a nan Kano waɗanda 'ya'yansu suka samu nasarar cin jarabawar qualifying na ci gaba da kiraye-kiraye ga sabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya binciki wata naira 3,000 da shugabannin makarantun sakandire da suka kakaba wa ɗaliban da suka yi nasara. Galibin iyayen yaran sun ce ba su da ƙarfin biyan wancan kuɗi. Gashi suna murnar 'ya'yansu sun ci waccan jarabawa ta alaƙaƙai, amma kamar ba su tsallake ba bisa yadda kowane firinsifal ya kakaba wa ɗaliban tilas biyan wannan kuɗi.
Wani abu ne ya taso a harkar qualifying da ta gabata, ɗalibai da yawa sun ci, alhamdulillahi, wasu kuma da mafi yawa sun faɗi. A daidai wannan lokacin waɗanda suka ci ɗin kuma duk makarantar da suka je sai a ce sai an biya 3,000 tukun za a ba su jarabawa da suka ci. Kusan shine tambayar da muke yi akan su waɗannan shugabannin makarantu da suke karɓa wannan 3,000, 3,000 na menene kuma me ya faru?
Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ya kai ziyara zuwa gidan malamai da ke matsayar hukumar lura da makarantun sakandare a nan Kano, inda wata majiya ta ce masa wai naira 1,000 ta practical ce, 1,000 kuma ta testimonial ce, yayin da ragowar naira 1,000 kuma ta kasance kuɗin hoto da kuma 'yan kunji-kunji. Har ma majiyar ta ƙara da cewa tun lokacin gwamnatin da ta shuɗe ta sanar da ilimi kyauta kuma dole a nan Kano ba ta ɗaukar nauyin irin waɗancan kuɗaɗe, don haka babu wata mafita face iyayen su biya wannan kuɗi. Amma tun da akwai ƙungiyar principal a nan Kano, insha Allahu ranar Litinin wakilin namu zai sake komawa domin dai sake tuntuɓar su kan inda aka kwana. Yanzu kuma sai batun janye tallafin man fetur, inda al'umma a nan Kano ke ci gaba da kokawa tare da kiraye-kiraye ga hukumomi da abin ya shafa da siwa Allah siwa annabinsa kan su duba halin da talaka zai shiga sakamakon janye wancan tallafin.
Inda kuma a gefe guda wasu al'umma na ɗora alhakin hakan kan wasu daga cikin manyan dillalan man fetur, tare da kira ga sabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kafa wani kwamiti da zai sanya idanu kan yadda ake sayar da man a nan Kano, kamar dai yadda hakan ke fita ta bakin Malam Abubakar Nasidi.
Ni ina kira ga zababben Gwamna Abba Kabir Yusuf, do Allah do Annabi ka ba da dama a jihar Kano, yanayin yadda mu yi aiki a wancan lokacin, a naɗa wani kwamiti mai ƙarfi wanda zai zaga gidajen man nan. Duk gidan man da ya ƙara wannan lita ko kuma ya rufe mai bacin yana da shi, to lallai gwamnati ta ci tararsa, ta soke lasisinsa. Wannan shine abin da ya kamata a yi. An ci maganar an cire subsidy, bai kamata a ce kuma sun juya litan mai nan take bayan tsohon farashi suke da shi.
Kan wannan batun ne filin Inda Ranka ya tuntuɓi masanin halayyar ɗan adam, wato Farfesa Sani Lawan Malumfashi, don jin ko yaya 'yan Najeriya za su yi da rayuwa da wannan sabon yanayi da aka shiga.
Tsanani in yayi tsanani kamar yadda yake faruwa a wannan ƙasa ta Najeriya a halin yanzu, zai kawo nakasu ƙwarai da gaske akan zamantakewa. Tsadar mai zai kawo tsadar sufuri, tsadar sufuri za ta kawo tsadar kaya, tsadar kayayyaki zai kawo ƙarancin kasuwa, ƙarancin kasuwa zai kawo ƙarancin zagayawar kuɗi, ƙarancin zagayawar kuɗi zai kawo wato tsananin talauci, tsananin talauci zai kawo rashin zama lafiya, sannan kuma wajen zamantakewa za a samu matsaloli. Duk abin da ka mallaka a wannan lokacin yanzu, kada ka yarda ku wuce maka, kai ƙoƙari ka gyara shi.
To Allah ka kawo mana ɗauki a dukkanin al'amuran da suka fi ƙarfin malam talaka. To mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Kafin shirin namu ya ɗora, ga wannan saƙo. To madalla. A yayin da damuna ta kankama, masana harkokin lafiya na gargaɗin al'umma wajen kaucewa kamuwa da cututtukan da rashin tsafta kan haifar a irin wannan lokaci. Wakiliyarmu Maryam Ibrahim Muktar ta yi nazari, ga kuma rahotonta.
A daidai wannan lokacin da muke ƙara shiga yanayi na damina, wanda kuma yanayi ne da ke ƙunshe da irin nasa larurorin. Masana kiwon lafiya dai na ƙara bayyana tasirin tsaftar muhalli da ta jiki a irin wannan lokacin. Idan damina ta faɗi, akan samu ɓullar cututtuka masu alaƙa da rashin tsafta irin su amai da gudawa da ma sauran cututtukan da rashin tsafta ke haifarwa, haɗi da lafiyar jikin ɗan adam da ta muhalli da ma ta abincin da za a ci a cikin wannan yanayi da muke ciki na damina, wanda hakan ke kare al'umma daga faɗawa annobar cututtuka masu yaɗuwa barkatai. Shin kowace hanya al'umma ke bi a jihar nan wurin kulawa da tsaftar da ta haɗar da ta muhalli da jiki da ma abinci baki ɗaya? Ga abin da wasu daga cikin al'umma suka bayyana mana.
Ni dai ina kula da tsaftar jikina da muhalli.
Dr. Muktar Gadanya ƙwararren likita ne da ke asibitin Malam Aminu Kano, ya bayyana mana irin illolin da rashin tsaftar kan haifar, musamman a wannan yanayi da damina ke ƙara tunkarowa.
Saboda haka ana kira ga jama'a cewa lokacin damuna a kiyaye illan da za ta iya faruwa daga ko ambaliyar ruwa ko kuma hayayyafar sauraye ko kuma irin haɗari za a iya samu da zai iya salwantar da lafiya ko rai, ko saboda hanya ta yi santsi da yawa, ko kuma saboda ganin da za a yi nesa ya ragu. To wannan shine bayani akan alaƙar damuna da lafiya.
Daga bisani likitan ya ja hankalin al'umma wajen kula da tsafta a wannan lokaci na damina domin gujewa kamuwa da cututtuka masu saurin yaɗuwa sakamakon rashin tsaftar.
To Maryam, Hausawa dai na cewa idan kunne ya ji gangar jiki ta tsira, da fatan dai al'umma za a kiyaye. Yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Gama PRP, inda ta aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da lakaɗawa kishiyar mahaifiyarsa dukan kawo wuƙa. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da wasu.
Matashin mai suna Yusuf Ismail Badawa ya gurfana a gaban kotun kwana huɗu da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, inda 'yan sanda suka gabatar da takardar tuhumarsa mai ɗauke da gwajin ƙarfi da kai farmaki wanda ya saba da sashen 165 da kuma 166. Mai gabatar da ƙara kuma Aliyu Abidin shine ya karanto masa kunshin tuhumar, amma nan take musanta. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 5 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zargin sa da dunkula hannu da dukan matar babansa mai suna Naja'atu Bature a baya lokacin da ta sunkuya za ta shiga ɗakinta, saboda tana tsawatar masa idan ya ba daidai ba, kuma ta shaida 'yan sanda cewar dukan da ya mata ya jikkata ta. A wani labarin kuma, daga dai wannan kotun aka gurfanar da wani matashi mai suna Abul Fair Hamza Rijiyar Lemo bisa kunshin tumar haɗa kai da sata wanda ya saba da sashen 120 da 133 Da kundin SPCL, amma bayan da aka karanto masa kunshin tuhumar ya musanta. Ana da zargin sa ɗaukar wata fasinja a babur ɗinsa na adaidaita sahu shi da abokinsa, amma abokin nasa ya gudu. Ake zargin sun karɓi mata wayarta, inda ake zargin sun yi amfani da layin wayar sau kwashe mata kuɗi a asusun bankinta har naira 365,000, yayin da aka yi tracking aka kama shi. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
To an gaida wakilinmu na kotu Amina Abdu Baka Noma. Daga batun kotun ne kuma za mu ɗauki wani ƙorafi da wata mata mai suna Fatima Ali Ibrahim, mazauniyar unguwar Maidila ta shigo da shi tana kira ga mahukunta a wannan yanki da kuma gwamnatin jihar Kano kan su kawo musu ɗauki a makabartarsu da ta ce tuni ta cika, wanda ta ce har ta kai a wannan lokaci ana binne wani kan wani. Ga dai ƙorafin na Fatima Ali Ibrahim.
Sunana Fatima Ali Ibrahim, mazauniyar Maidili. Abin da yake tafa da mu, makabartar mu ya cika sosai, babu inda za a binne bayan Allah. To akwai wani bawan Allah da ya ba mu sarkata jariya na wani filin shi, to shi ma nan ya cika sosai. To ake ƙoƙarin a fara binne wani kan wani, to duk inda aka tona gaskiya gawawwaki ne ake tunowa. To yanzu dan Allah mana buƙatan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gwamnati ta taimaka mana, ko bayan Allah masu hali su sama mana fege ko fili dai babba wadatacce wanda za a ci gaba da binne bayan Allah, tunda muna cikin tashin hankali sosai.
To da fatan mahukunta da ma masu hannu da shuni za a taru a taimaka ma wannan yanki, domin dai ita makabarta ita ce gidan kowa na ƙarshe. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Can kuwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kano shiya ta ɗaya ta yi holin wasu mutane biyu da ake zargin su da aikata damfara ta hanyar tura kuɗin bogi lokacin da suka je yin sayayya a manyan shaguna da kasuwanni. Wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi na da ci gaban labarin.
Mai magana da yawun rundunar, Abubakar Zayyana Ambursa, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi a taron manema labarai da ya gudanar a yau. Ambursa ya ce sun samu nasarar kama mutanen ne bayan korafi da wani mamallakin babban shago a nan Kano ya yi kan yadda suka damfare shi kuɗi sama da naira miliyan 4. Waɗanda aka kama sun haɗa da Alkasim Muhammad da ake yi wa lakabi da Bauni, sai Ɗahiru Muhammad da ake yi wa lakabi da Gwaska. Ya ce yanzu haka suna tsare domin faɗaɗa bincike.
An kama su waɗanda su kuma suka yi muna bayani cewa sun ƙware ta sayan kaya a wurin mutane wurare daban-daban na kuma makudan kuɗaɗe waɗanda suke yi ma mutane fake alert. So cikin ikon Allah sun yi muna wannan bayani, kuma muna nan ana bincike a kansu.
Su ma waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu a gaban jami'an rundunar 'yan sandan, sai dai sun musanta zargin yayin zantawarsu da manema labarai. Rundunar 'yan sandan shiya ta ɗaya ta ce ko a shekarar da ta gabata ta kama mutane biyu da suke taimakawa wajen yin damfarar, wanda tuni suna gidan ajiya da gyaran hali.
To ai Zinnira, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Allah ka kiyashe mu da damalmalewar wannan zamani, ka kuma shiryi matasanmu a duk inda suke. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata dattijuwa mai suna Hajara Isa da take fama da lalurar ciwon ido, wanda mahukunta asibitin Makka suka ce sai ta biya zunzurutun kuɗi har naira 84,000. A don haka ta ce ba ta da wannan kuɗi, ta shigo gare ku ya bayan Allah da ku taimaka mata. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah da yake fama da lalura, wanda mahukuntan asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Katsina ya ce sai ya biya zunzurutun kuɗi har naira 945,000, wanda ya ce kuma ba shi da wannan kuɗi, a don haka ya zo gare ku ya bayan Allah da ku taimaka masa. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ɗalibi mai suna Musa Saifullahi da ya samu gurbin karatu a kwalejin gwamnatin tarayya da ke nan Kano, inda mahukuntan makarantar suka ce sai ya biya zunzurutun kuɗi har naira 18,000. A don haka ya shigo gare ku ya bayan Allah da ku taimaka masa, da fatan kuma za a taru a taimaka musu baki ɗaya. Kafin mai sallama, ƙungiyar nan ta Simda ce ta sanya wata gasa domin ƙarfafa gwiwar ƙungiyoyin cigaban unguwanni da kuma kaucewa ambaliyar ruwa a jihar Kano. Cibiyar nazari akan sadarwa da bincike don ci gaba wacce ake kira da Simda ta sa gasar tsaftar magudanan ruwa a tsakanin ƙungiyoyin cigaban unguwanni da ke jihar Kano, inda ta ce ƙungiyar da ta samu nasara ta farko za ta samu kyautar kuɗi da kayan aiki na naira 100,000. Sai kuma ƙungiya ta biyu za ta samu naira 75,000, sannan kuma ƙungiya ta uku za ta rabauta da naira 50,000. Ƙungiyar dai ta kuma bayyana yadda za a shiga cikin wannan gasa kamar haka. Mataki na farko, za a tura hotuna da bidiyo na magudanan ruwa kafin gyara su da kuma bayan gyara su. Sai kuma mataki na biyu, tura hotuna da bidiyo lokacin da 'yan ƙungiya suke aikin gyaran magudanan ruwan. Mataki na uku kuma, tura bayanan yadda aka fitar da sharar inda gwamnati ta tanada.
Kana kuma mataki na huɗu zai kasance sunan ƙungiya da adireshinta, yayin da na biyar za a duba yawan adadin 'yan unguwa da suka fito aikin, tasiri da ƙungiya ta yi wajen gudanar da aikin da kuma yawan hotunan da aka ɗauka. Mataki na shida, wanda kuma shine mataki na ƙarshe, za a tura waɗannan bayanai ne ta lambar WhatsApp kamar haka: 08091753170. Allah ya bada iko ya kuma sa a samu wannan nasara. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Freedom Radio, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai mashirin shirin Yusuf Bala Abdallah da kuma abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi, har da ma Yakubu Musa Kanwa. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka yi jimurin sada ni da ku. Ni da na gabatar, Abdulkadir Yusuf Gwarzo, nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.